Tana wata 7 a gidan shi ya sake ta. Da ya sake ta, sai na gamu da abokin shi. Sai na ce ma abokin shi Murtala, "Ka ji Abdulrahman ya saki Aisha ko?" Sai ya ce, "Na ji, amma mahaifiyar shi ma ta gaya mini." Na ce, "Ba komai." Ni sai da aka sulhu aka gaya min, amma da an gaya min, ko da ake gaban da shi, ko da ƙasa za mu ci, za ta dawo mu ci tare. Shikenan, bayan an yi wannan magana an gama, hatta ma haihu, ta kwana 35 tana wankan jego. Sai suka haɗu da shi da wannan aboki nashi, ban san me suka tattauna a kai ba. Sai abokin shi ya ce, "Ni ma ta taɓa gamuwa da ni, ta ce mun ai ka sake ta." Sai ya ce, "Au, kai ma ta gaya maka?" Ya ce, "Eh." Sai ya ce, "To wallahi ka shirya mu je gidan." Shikenan, ni ina da sassafe ƙarfe 7 sai ga kiran mai wankan jego. Tana ta ce min, "Hajara." Na ce, "Na'am." "Ki shirya zaki baki." Na ce, "Lafiya da sassafen nan?" "To ki dai shirya." Na ce, "Me ya faru?" "A to sirikinki ne za su zo da abokan shi." Na ce, "Me ya faru? Bakin gamu da abokin shi kin ce ya ce ya sake ta ba?" Sai na ce, "Eh, na gamu da shi." Sai ya ce, "To za su zo." Sai na ce, "Haba dan Allah, ke kuma sai ki bari su zo, duk lalacewa ta dai a ce yau siriki ya zo ƙure ni." Ta ce, "Wallahi ba kalan magana da ban mai ba." Ya ce wallahi sai sun zo. Can an jima ko sai ga su ƙarfe 7 na safiya suka zo a mashin ɗaya, su su uku. Suna zuwa sai ya ce suka shishigo ɗaki. Sai abokin ya ce, "Ba ke kika ce mun ya sake ta ba kwanaki, ya saki Abdulrahman ya saki Aisha ba?" Sai na ce, "Eh, ni na gaya maka." Sai ya ce mun, na ce, "Bai sake ta ba ne?" Sai ya ce ya dai gamu da ni, na gaya mishi, ke kika gaya mai, shine ya ce sai mun zo an ji daga bakinki. To ba ke kika gaya mun kwanaki ma ya kore su ita da kishiyarta ba, an yi da kishiyarta ba a gaya ita ba a da ita ba? Na ce, "Eh, ni ce. Abin da yasa na gaya maka domin ya ce kai abokin shi ne, kuma za ka nuna mai harkokin mata biyu." Shikenan, can an jima ya faɗi in faɗi, sai ya tashi. "In ƴarki kike so a da?" Na ce mai, "Ba komai, kai ma ka haifa." E, to in ƴarki kike so a dawo miki da ita, cikin minti 5 yayi yawa a dawo miki da ita. Sai na ce, "To sai me dan ka dawo da ita? Dama haka nake so." Shikenan suka tashi suka rirriƙe shi. Da suka rirriƙe shi, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka san wannan yaro mun ce maka baka san ko waye aka haifa ba ko?" Shikenan sai suka fita. Tunda suka fita ranar kwananta 35, ranar da ta 40 ta je kitso, ta je ƙunshi, ta yi abinci, ta yi komai. Shi ne sai ya koma ɗakin ta, ya fita daga ɗakin kishiyarta. To ni magana na da shi kenan, sai ki zo ta rasu. Na ce, "Wace?" "Aisha." Sai na tattashi yarana, na saka ihu ina, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba ta da lafiya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ina ta kuka. Ina cikin tafiya sai 'yan ƙato da gora na lariya suka hasko ni, suka ce, "Menene?" Na ce, "Aisha ce ta rasu." Sai ya ce.